Mai sana'a goma, murhun gidan ki dai ya kankama. Bar gida ki sha kurmin ki, ya ba zai da aure ba.
Jiboy ƙanin miji ɗan zamani, ta ya kake tunanin zan yarda ya mu ba zan yi min kishiya ba.
Ya ki ji na lissafa miki dalilan da ya sa nan faɗi, idan ya ce sai ya yo miki kishi ya gidan nan naki. Duk da ɗan uwana ne shi, a garan shakiki ne shi, ba za na bar shi ba. Uwar adashe ban 1000 in sai kati.
Ka ƙarasa kaɗan labarin ka, in ka gama na ɗauki na baka. Dubu gudan ka je ka siyo katin waya, kake ganin yayanka.
Yanzu na bar shirin bar mai shayi yana nan yana ta zubo taɗi, yana faɗin makullan adakarki dan dole kin ka ba shi mabuɗi. Matar yayan mu, miƙo kunnen ki na baki zazzafan labari.
Faɗo faɗo ina sauraron ka, amma fa kar ka yo mini ɗan ƙari.
Rannan da safe ne na ga yayan mu kuɗi hannunsa dam tari tari. Munafikin Allah, zo nan, asirinka yau ya tunu. Ashe gadar zare ka shirya min gidan yare can in ɗauru. Ina ka ganni na lodi kuɗaɗe. Na ji bigi kuɗaɗen uwar adashe o'o ni ya mu ƙanin na haka yi mini ƙarya. Uwar adashe mai sana'a goma, murhun gidan gidan ya kankama. Uwar gida ki sha kurminki, ba za na ƙara yin aure.
In ba batun abu mai ya kawo shi yanzu maganar nan na gane. Ashe da gaske ne shirin da kake zaka mini kishiya ne.
Daga ke ni dai uwar adashe to na rufe ƙofa. Cikin gidan gama ba ɗakin wata tabbata idan ba ke ba, uwar adashe in ba ke ba.